Jama'a, assalamu alaikum. Ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya. Wata turere ne ma'aikata gab da tashin su aiki ta kashe mutane akalla 22 ta kuma jikata wasu fiye da 30 a tashar filin jirgin ƙasa da ke Mumbai saboda gujewa wani mugun ruwan sama. A ƙasar Somalia kuma akalla mutane bakwai ne suka mutu, wasu shidda kuma suka jikata bayan fashewar wani bam a tashar motocin safa-safa inda wata mota cike da bama-bamai ta ƙara da wata ƙaramar safa. A ƙasar Indonesia kusa 'yan ƙasar Bali kimanin 135,000 ne suke gujewa gidajensu zuwa wani mazauni a sansanin bada agaji saboda barkewar aman wutar dutse daga babban tsaunin Mount Agung. Sai kuma Afghanistan, an samu una bakin wake a birnin Kabul kusa da babban masallacin 'yan Shi'a da ya hallaka ƙalla mutum ɗaya. Fadar White House ta ce jami'an gwamnatin tarayyar ƙasar 10,000 da suka hada da sojoji 7,000 ne za a tura zuwa tsibirin Puerto Rico. Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.